Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 10. Shi kuwa ya Albaba abin da yake tsoro illa kar ya sanar da ita ta amincewa da shi. Kuma ba zai so ya shiga cikin wata soyayya da za ta saka shi kukan zuci ba. Har ya zama ya faɗa cikin irin halin da Junaid Aminu ya shiga kan Imtisal. Don ba zai taɓa mantawa ba. Akwai lokacin da suna hira da Batulu, kai tsaye take faɗa masa cewa ni da Rahima ƙawata ba za mu sake kuskuren yarda da halin maza ba ko kuma amincewa da kalaman bakin su na ƙarya. Sai dai kawai mu amince mu zauna da su don ba za su taɓa yi mana so irin yanda muke yi musu ba. Ba kuma za su so mu ko su ƙaunace mu da gaskiya kamar yadda muke yi musu ba. Saboda rashin tausayi da rashin imani da halacci da ya cika musu zuciya. Soke ajiyar zuciya ya tunowa da waɗannan kalamai nata. Cikin sanyin murya ya furta, ba zan zama haka ba gare ki Batulu. Ki zo gare ni ki amince da ni, zan gwada miki cewa ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Dan kuwa akwai 'yan halak da ba sa mantawa da halacci, so da kuma ƙauna. Zan fita a cikin sahun wasu mazan don na zamo miki jigo kuma bangon da za ki iya jingina da shi da zai wanke miki dukkanin taban da ke cikin zuciyarki da yake saka ki tunanin cewa mu duka maza azzalumai ne. Ire-iren waɗannan abubuwa da tunane-tunane a kullum su ne kwance fal a zuciyar Yaya Ali, tare da laliban hanyar da zai bi don kamo bakin zaren. Ita kuwa sai sake murjewa take tana ƙara haske da sheƙi saboda kwanciyar hankali da ta samu da kalolin cimakar da yake kawo mata, wanda hakan ke sake saka soyayyarta da ƙaunarta na fusgarsa a duk lokacin da ya ɗora idanuwa akan kyakkyawar fuska da kuma sigarta. Nan kuwa Batulu maƙurar kyau ce, tubarkalla masha Allah. Dan abin nashi ya ƙi ci kuma ya ƙi cinyewa ya sa a da ya shigo bayan ya gama cin abinci. Ta kalle shi haɗe da yin gyaran murya. Ta ce, Aliyu, wa'ina muka kwana akan zancen mata aure da kace za ka nemo? Yanzu ba kusan watanni 3 kenan da zancen. Ko ba da gaske kake yi ba ni ka maida yar? Kafin ta ƙarasa ya saurin cewa, haba a dan Allah karki faɗa haka. Ke ba kika haife ni, ta ya za a yi na faɗa miki ƙarya ko kuma abin da ba zai yiwu ba? Shiru yana kallon Batulu da ke hara da kayan da ya gama cin abinci haɗe da sosa gefen kunnensa. Cikin jin kunya da nauyi sannan ya ci gaba da cewa, Ada, na samu wacce nake so kuma ba kowa face face uwata Batulu. Matuƙar za ta amince da ni to tabbas zan yi aure kamar yadda ke buƙata. Kafin ya rufe baki suka jiyo ƙarar zubewa kwanukan da ke hannun Batulu da ta ɗauka za ta fitar. Tana kawa bakin ƙofa suka faɗi daga hannunta sanadiyar kalaman da kunnuwanta suka jiyo mata. Yaya Ali na faɗa tare da daskarewa a wajen. Numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Murya Addara ta jiyo tana faɗin, ke lafiya Batulu kika bari haka? Ya sa ta saurin dukawa tana kwashe kwanukan ta nufi kicin da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke shirin faruwa da ita kuma? Wai yau yaya Ali ne ke furta kalmar su a kanta bayan ya san da kanta ta sha faɗa mishi irin matsayin da ta ɗauki maza da shi a ranta, ita da ƙawarta Rahima. Kenan hakan na nufin yayin ta tilo ɗaya da take so fiye da kowa a duniya, bacin iyayenta da 'ya'yanta, yau shine ke neman kasancewa a cikin jerin mazan da take wa kallon mayaudara masu fuska biyu game da soyayya. Jingina ta a jikin bangon cikin tare da sulalewa ƙasa tana kuka. Shikenan ƙaryarta ta riga da ta ƙare. Yanzu matuƙar ta ƙi amincewa da muradinta domin ta san irin sanda a ƙaunar da take masa. Kuma matuƙar ta kasa amsar soyayyarsa to tabbas duk ƙaunar da take mata ajiye ta za ta a gefe. Don duk so so ne, amma son kai ai yafi. Murya Adda da ta gama magana da ya tare da nuna masa farin cikin ta haɗe da amincewarta akan zamansa ta jiyo tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me aka kike Batulu? Sai ka ce wata yarinya. Ta kare magana tana ta lallami haɗe da tafa hannu. Sannan ta ci gaba da cewa, ni ko me ya abun kuka Batulu? Dan Aliyu ya ce yana son ki. Kin san matsayinki a waje na Batulu, matuƙar ba kya son sa dole ya ƙyale ki ya je can ya nemi wata ya aura. Tunda ba a so dole. Kuma ni kin san ba zan taɓa yi miki dole ba, tunda ke ba yarinya ba ce.
Da ke da shi duka matsayi ɗaya kuke da shi a wajena. Ina matuƙar son ku ku duka irin son da bana fatan na takura kowannen ku ko na cutar da ku saboda wani ƙuduri ko buri na. Amma zan yi matuƙar farin ciki idan kuka daidaita kan kuka amince da juna. Ko ba komai zan rabu da fargaban makomar kowannen ku da ke da shi ɗin. Don haka ki nutsu ki kwantar da hankalin ki saurari ɗan uwanki ku fahimci juna. Na tabbata ba za ki taɓa nadama ko kuskure ba akan hakan. Fata na da ku Allah ya zaba muku abin da ya fi zama alkhairi. Ta ƙara zancen tare da barin wajen zuciyarta cikin falla farin ciki. Har da fatan Allah ya sa Batulu ta amince da ƙudurin yaya Alin. A ɓangaren Amadi kuwa duniya sabuwa, domin yana gwangwaje amarci son ransa don ya samu Zainabu a yanda yake so. Ba ta da wata matsala ta fannin nan, dama shi haka yake so. A duk lokacin da zai zo da buƙatar sa to ya samu haɗin kai 100%. Shi zai sa a zauna lafiya. Shi yasa ta abin da Zainabu ta ce tana so, jiki yana rawa yake yi. Inda nan take rayuwar su shirin ta soya, domin kuwa ita take kula da su 100%, kuma ta sa ya yi musu duk abin da ya dace ya musu a matsayinsa na mahaifinsu. Jawad kuwa duk inda za ta tana tare da shi, ko a cikin gidan ko kuma a waje. Yayin da shi kuma Hisham take haɗa shi tare da yan uwansa idan za su je makaranta da ce su tafi da shi, tunda yana da ɗan wayan da zai fahimci karatun da ake. Wani irin so da shakuwa ta musamman ke tsakaninta da su. Ta tattara ga baki ɗaya ta rungume su tamkar 'ya'yanta da ta haifa a cikinta. Wannan abun kuwa ya yi wa Batulu daɗi da suka ji, kuma ya ƙara mata nutsuwa da kwanciyar hankali sosai. Duk wanda ya kalli Amadi da yaransa sai sun burge shi, don kuwa ga baki ɗayansu sun ma canja tamkar lokacin da Batulu na nan. Wata 3 da kwana 5 Zainabu ta fara laulayin ciki da ke matuƙar ba ta wahala da azabtar da ita. San ba ta iya yin komai da kanta, haka kuma ba ta da wani ƙarfi da kuzarin da za ta ci gaba da bawa Ahmad haɗin kai yadda yake buƙata saboda yawan ciwo da kasalar da ke damunta. Kwance take yi ko aikin gida shirin da ke yi mata wani lokacin, amma tsabar abu irin na Amadi baya kallon haka zai zo ya addabe ta. Tun tana daurewa ta fara gajiya da masa korafi ta ba ta so ba za ta iya ba. Ai kuwa tun daga lokacin komai ya sauya a gidan. Kullum cikin masifa da zagin yaran yake, sai ka ce su suka yi masa. Abinci ma ya daina badawa da fa sai dai ya asa. Sai dai ya ba su kuɗi naira 30 30 ya ce a siya. Ita kuma Zainab ya ba ta naira 50. Ko shi kan ba zai zauna yana wahalar ba da kuɗin yin abinci a banza a wofi ba. Dan bai ga amfanin yinsa ba, tunda cutarsa ake a gidan. Don haka yanda ya ji a jikinsa kowa ma ya ji. Idan ta kyautata ya kyautata musu, idan kuma ta ki su gani a ƙwaryar shan su. Sai kankanin lokaci ta da yaran suka fara fita hayyacin saboda rashin takamaiman abincin da za a sa a baki. So take yi ta je gida ta sanar da iyayenta don a taimako musu da abinci, amma kuma tana tsoron abin da zai je dawo. Dan mahaifin nata zai iya kashe auren nasu idan ya ji abin da ke faruwa. Ita kuwa ba ta fatan hakan saboda yaran. Bai san a wani hali za su kasance ba idan ta bar gidan. Ga Amadi da taurin kai, ta san ba zai taɓa yarda su koma hannun mahaifiyarsu ba. Dole ta haƙura ta tattara komai ta bar wa Allah tare da ƙoƙarin ƙarfafa kanta. Tana yi mishi yanda yake so ko dan su samu sassauci. A ta gidan Malam Audu kuwa sai bayan ya fita take jin bai kyauta ba abin da yawa Abida. Dama sau da dama yakan yi haka wasu lokutan sai ta cinye aljanu. A maimakon yana dawowa gida ya yi ƙoƙarin gyara kuskuren da ya sai kawai sake birkicewa ya ta masifa. Musamman idan Dida ta ce mishi an yi mata wani abu. Haka kuwa aka yi ko yau don har abokinsa ya ɗauko suka zo gidan tare. Ya je ya ɗauko jariri ya kawo mata cike da fara'a. Dida da ke bakin ƙofar ɗaki zaman tana jiran dawowarsa ko sai cika take tana batsewa. Haɗe da kumbura fuska. Ganin yana rawar kafa a ɗakin na Abida. Bayan abokin nasa ya gama ganin jariri, Malam Audu ya ce masa huɗu ba da suna Yusuf. Baki sake ya bishi da kallo yana mamakin shi da ya ce tun jiya da asuba aka haihu, me ya hana shi wa ɗansa huɗu ba sai yanzu da aka yi ni?
Da daddare tukune yake cewa a yi. Girgiza kai kawai tunda ya san halinsa. Kar da irin haƙurin da Abida ke yi da shi. Yawa yaron huɗu ba tare da cire 2000 ya saka a zanin da aka ɗauko shi. Ya ce a siya mishi kwalli. Miƙa mishi ya sannan suka yi sallama ya wuce yana zolayarsa da angon DJ. Mai abin mamaki. Har cikin ɗakin Abida ya sake shiga ya kai mata jaririn haɗe da bata haƙuri akan abin da ya faru. Sannan ya miƙa mata 2000 da aka ba jaririn. Yana faɗin ga wannan in ji Alhaji Atta. Ya ce a siya mishi kwalli. Cike da jin daɗin sauyin da ta gani a fuskarsa ta miƙa hannu ta karɓa, fuskarta ɗauke da murmushi. Tana faɗin to an gode, Allah ya bar zumunci. Kafin ta ƙara rufe baki ta ji an kawo ƙofar ɗakin nata duka da ƙarfi ana hargaji da surutan neman bala'i. Wanda tana da tabbacin ba kowa face illa DJ. Ban shi da kallo ganin yadda ya miƙe ransa ba ta fuskar nan tasa ɗaure. Tana shirin ganin wani irin mataki zai ɗauka tun da har ta ga sauyi yau. Ga mamakin ta yana fita sai ta cikin sanyin murya da tausasa. Murya yana faɗin, haba DJ, lafiya me haka kike dan Allah? Fashewa ce da kuka. Ta cike da makirci tana zayyano ƙarya da gaskiya akan abin da aka yi da wanda ma ba a yi ba, tana faɗin ita kawai sake ta. Tunda har makota sun samu damar shigowa suna mata gorin haihuwa. Tare da wulaƙanta ta ita da ita ana kiranta da shegiya. Ta gaji ba za ta iya da zagi da matsiyatan da suke mata ba. Nan take ransa ya ɓaci ya juyo yana kallon Abida da tsoron Allah ya gama rufe ta. Yace uban waye kika gayyato min cikin gida ya zagi Dija daɗe mata gorin haihuwa? Eh, ya ƙara zancen haɗe da haihuwa kanta a fusace. A'a, kada ka yi haka baban Jamila. Ka fara bincike kafin ka ce za ka ɗauki mataki. Na rantse da Allah babu wanda ya wa Dije gorin haihuwa ko shiganta mata ya a cikin gidan nan. Ba ta rufe baki ba ya fasali da roban mayukan mayukan jariri da ke tsakar ɗakin suka tarwatsa yana faɗin. Karki mai da dan iska Abida, wani bincike zan yi bayan abin da Dije ta faɗa min? Ko kina nufin ƙarya za ta faɗa min? Ban ce ba, amma za ta iya kasancewa kuskure ne ta faɗa maka. Ƙaniyar kuskuren ya faɗa cikin zafin rai yana nuna ta tamkar zai da ke ta. Tana ganin ya ƙi saurara ta balle ya fahimci da sai kawai ke shiru haɗe da sunkuyar da kai ƙasa. Hawaye na kwarara. Shi ko tamkar ana ƙara zuga shi ci gaba yake da masifa da zage-zage. Sai da ya mai isa sai gaba ta sake kula shi ba tukunne bar ɗakin kamar zai tashi sama. Yana faɗin DJ, kina ina ne? Fito ki ji abin da zan faɗa. Daga yau na hana kowace shegiya ta sake tako mini kafar ta a cikin gidan nan. Tunda abin ya zo da wulakanci. A wannan rashin mutunci ne da raini a ce a zo har cikin gidana a zagan mini DJ. Wata kunna ma wace ce ta aikata hakan yanzu na iske mijinta. Ko ma wace ce ya kafi ni sani tunda a gaban ka take shigowa tana mini wasu abubuwan amma baka taba taka mata birki ba. Aiho, wato idan na fahimta ba kowa fa ce ba ce mama ai mana ko? To shikenan na gane, ki bar ni da ita. Yau ɗin nan ba sai gobe ba zan je na iske mijin nata na sanar da shi irin kalar fitinar da masifar da take haifar min a cikin gidana. Dama kana ganin idanuwan da zaka san ba ta da mutunci. Ba ta da mutunci, za ta aikata abin da aka faɗa. Wallahi sai ma ka ga abin da te mani da yarinyar nan. Ni da ka ɗauki mataki wallahi kafin ka zo wata rana ka tadda baƙin ciki ya kashe mu. Haba DJ, tub da wannan yawo naki ki tofar da shi. Ki yi haƙuri, na faɗa miki hakan ba za ta sake faruwa ba, kin ji ko? To shikenan na haƙura. Amma Allah in dai baka hana ta shigowa gidan nan ba ko, to zan tattara ina wai na ɗauki yarinya ta mu tafiyar mu. Uba maka gidanka sai ka zauna da su. A'a, ai ba a yi haka ba DJ. Ni ne fa Malam Audu naki. Wani kallo sai mishi da gefen idanu haɗe da kau da kanta ta miƙe ta bar wajen. Har lokacin fuskar ta ba walwala. Ta je ta ɗebo ruwa ta kawo masa a gabansa ta ajiye sannan ta koma gefe tana ci gaba da ƙunƙuni. A DJ, ina abincin? Ta ɓara wa kenan? Mama ai mana mana. Ita saka kafa ta ture abincin yana kan wuta gabaki ɗaya ɓare ƙasa. Kaɗan ya rage shine na ba Jamila ni kuma. Kai, amma wannan matar an yi tsinanniya wallahi. Yanzu abincin da za mu ci a gidan ma babu, tsabar bala'i ta ɓaran mana. To ai shikenan, bari na je wajen mijin nata dan ba za ta sabu ba. Ya ƙara magana haɗe da ingije kofin ruwan gefe ya bar wajen.
Har ya kusa fita da bakin ɗakin Abida, ya raki ƙofar yana faɗin, "Abida, ba dai ni kika sa aka shigo gida ana yi min cin mutunci ba? To na rantse daga yau. Na rantse daga yau. Ba ke babu ita, kuma in dai na sake ganin ta, in dai na sake ganin ki da ita, ban yafe miki ba. Ke wallahi ko sunanta na jikin sake faɗa a cikin gidan nan, sai na koya miki hankali." "To Allah ya baka lafiya," Abida ta faɗa ƙasa ƙasa cike da mamakin maganganun da ke fitowa daga cikin bakinsa. Duk da dai ba yau faro ba, inda sabo ma ta saba da ire-iren waɗannan abubuwan nashi. Tana ji ya fice daga gidan tare da banko ƙofar gidan da ƙarfi. Kai ka ce ƙofar ce ta mishi laifi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.